A yau a Najeriya muna da 'yan gudun hijira kimanin mutum 2,500,000. Sunana Sanata Bashir Garba Muhammad. Ni ne shugaban hukumar da take kula da hakkin 'yan gudun hijira na Najeriya. Muna da 'yan uwanmu 'yan gudun hijira wanda suka ƙetara daga garuruwansu suka tsallaka ƙasashe wanda muke maƙwabtaka da su, wato kamar Niger da Chad da Cameroon, kimanin mutum 400,000. Haka kuma muna da 'yan uwa wanda sakamakon iftila'i da ya faɗa musu na Boko Haram sun watsu cikin al'umma, cikin garuruwa ko kuma unguwanni, wannan kusan wanda za mu ce ba su da adadi. Da na tsaya na kalli wannan al'amari da ke ƙasa, na fito da tsari na muhimman abubuwa guda uku. Na farko shine ya za a yi mu share musu hawaye, mu mai da su su koma jihohinsu. Za mu gina musu gidaje wanda a cikin wannan gidaje kusan kamar in ce birni ne. Za mu gina gidaje guda 600, kowanne mai ɗaki biyu. Za mu gina makaranta a ciki, za mu gina wurin yin addini, za mu gina kasuwa, za mu gina wurin koyon sana'a, sannan za mu gina wurin da jami'an tsaro za su zauna. Eh, babu su a cikin budget na wannan shekara, amma mun shiga mun fita mun samu kuɗi wanda Allah cikin ikonsa kafin shekara ta ƙare za mu fara da gidaje guda 100 a jihohi kamar Borno, Katsina, Adamawa da Zamfara da Yobe da kuma Cross River. Ƙuduri na biyu kuma shine a yanzu mun fito da tsari na sana'o'i guda 50. Tuni wannan abu an riga mun ƙaddamar da shi a jihar Borno. Akwai mutum 350,000. Mutum 350,000 ba ƙaramin lamba ba ce, wanda a yanzu suna nan suna zaɓen sana'arsu. Wannan tsari shine gwamnati za ta baka, ko kuma ce wannan banki za a baka jari. Wannan jari za a baka, na farko za a siya maka kayan sana'ar da kake da ka zaɓa, sannan kuma an buƙaci ka ba da lambar account ɗinka, sannan kashi 30 na wannan sana'a. Misali idan sana'ar da ka ɗauka idan ta miliyan 1 ce, 700,000 za a amfani da shi a siya maka kayan sana'a, 300,000 kuma an buƙaci ka ba da lambar asusunka na banki, za a saka maka a cikin account ɗinka domin ka kula ko kuma ka kama shago inda za ka yi wannan sana'a. Sannan abu na uku da na sa a gaba shine a duk lokacin da muka kai ziyara sansani, a kullum mukan ga akwai, zaka ga yara ɗaruruwa ko kuma in ce dubbunai. Na ga ya kamata cikin wannan tsari da za a yi na kasafin kuɗi da gwamnatin tarayya za ta kashe wannan shekara da za mu shiga, na fito da tsari wanda za mu gina musu ajujuwa. Ajujuwa ne ba na dindindin ba.